Wai 'yan midiya su zo su ci gaba da kare mutuncin masu gidansu ba, kuma a zo a kan wannan gaba ce za a ɗauko 'yan wasan Hausa. Akwai misali da dama, ai mun ga abin da 'yan wasan Hausa suka kare, yadda suka kare da Ganduje, mun ga yadda suka kare da Yahaya Bello, mun ga yadda suka kare da su Atiku duk a baya. Wai yanzu sun dawo wai za su gyara kuskuren su. Ai kun san kuskure kuke, to ba ƙofa, kawai ku tafi ku je ku dan ci gaba da wasannin Hausan ku, kuna ɗorawa a YouTube, ɗan rabano ɗin da ake samu ku je ku dinga cefane da shi. Amma siyasa an rufe ƙofa, ba ma buƙata. Kuma ina sanar da duk kowaye kai a fim, wallahi ba za mu ɗaga maka kafa ba, duk girman ka, duk kankantar ka. Domin na ga ma MD ɗinsu ya fara ɗaukan babbar binjima, yana bin ofisoshin ministoci ana ɗaukan hoto da shi. Abin da ya sa muka ɗaga masa kafa, mun ga ba ya je ya ce a bashi talla ba ne. Daga ranar da muka ga ya ibi mutane ya ce wai a bashi talla, to wallahi ko a APC mutum yake, in dai ba su talla to sai dai mu ƙara. Wallahi wannan shine saƙonmu. Muna yi wa 'yan midiya na kowace jam'iyya hela, kuma a shirye muke da mu taya ka yaƙi a kowace jam'iyya kake, ko a Kwankwasiya kake. Muna so 'yan Kwankwasiya in sun tashi hidimar kamfen su yi da 'yan midiyan su, ba 'yan fim ba.
Na gode, na gode.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Anas M Shadda. A gurguje, Allah ya sani tun jiya na so in yi wannan bidiyo akan wannan bidiyon da na gani da bawan Allah na Alhikima. Wato abin da ya ja hankali na, ban ce komi ba, saboda kullum ina gaya mutane nakan so in daina magana akan abubuwan da suka shafi musamman siyasa. Amma abin da ya dan kwadaitar da ni, na ga bari in ce wani abu. Na so in yi magana tun ina shago. So amma kamar kullum nakan ce ban cika fiye son in yi bidiyo musamman wanda ya shafi in yi magana ba in ina kasuwa, saboda hayaniyan kasuwa. Wani abu da ya ƙara ɗaukar hankali na shine yanda na ga 'yan midiya, wasu daga cikin 'yan midiya ba su fahimci me Alhikima yake so ya ce ba, me dalilin da ya sa Alhikima ya fito ya yi wannan bidiyon nasa. Wasu daga cikin 'yan midiya suna kallon kamar Alhikima ya zo ya yi wannan magana saboda su ne. Ya fito ya yi magana saboda 'yan midiya ne, saboda ya kare mutuncin 'yan midiya. So based on my experience, abin da nake so ya fito a zahiri, wanda nake so mutane su gane, Alhikima a zahiri abin da muke gani ɗan siyasa ne kuma wanda yake kare muradin APC. Tunda muka san shi, mun san shi tare da Rara. Rara, duk wanda yake APC ya tabbatar da cewa Rara ɗan APC ne. Wato abin da ya ɗauki hankalin Alhikima ya zo ya yi wannan maganan, wanda a zahiri mun san ya yi ta ne da bakin Rara. Bayan za a iya fito ya wannan maganan ba tare da Rara ya san za a yi ba, ko kuma an shirya a yi ɗin. So wannan automatically abin da muke kallo kawai saƙo ne na Rara ya fito daga bakin Alhikima. Allah ya sani ba na fito don in kara wani ɓangare ba ne ko in faɗi wani abu wanda zai ɓata ma wasu ɓangaren rai. Ni ɗan midiya ne, an sa abin da ya shafi midiya. So ya zama dole in fito in faɗi albarkacin bakina, tunda a constitution ɗin ƙasa na ya bani wannan daman. Ina da wannan privilege ɗin. Wato abin da nake so mutane su gane, dalilin da ya sa fa wasu ba su sani ba, a zahiri da muka gani abin da ya sa Alhikima ya fito ya wannan maganan shine saboda wani ɗan video clip da aka gani na wasu daga cikin fitattun 'yan fim. Daga ciki akwai su Gambo Ubantani, akwai wasu daga cikin mawaka, akwai kuma cikin masu shiryawa akwai Abubakar Bashir Mai Shadda da aka gani tare da bawan Allah nan Atiku Abubakar da yake takarancin, ya daɗe yana takarar shugabancin ƙasar nan Najeriya. Ya fito, akwai bidiyon da ya fito musamman Gaba Ubantani wanda yake cewa sun gano a tafiyan baya sun yi kuskure, yanzu sun zo su haɗa ƙarfi da ƙarfe su zo a yi tafiyan nan da gaske, su gyara kurakuransu. Wanda shi ma Alhikima ya yi wannan magana a cikin maganarsa, yana cewa wasu sun ce wai za su gyara kurakuransu, ashe an san ma ana yin kuskuren. To meye ne wai abin ɗaga hankali, me abin ɗaga jijiyoyi a wannan abin? So automatically Alhikima abin da ka nuna kaman kana hasada da wancan ɓangaren ne. Dukan ku kuna neman abinci ne. Duk abubuwan da Rara yake yi tare kuke yi. Misali, muna ganin duk abin duk inda Rara yake zuwa tare kuke zuwa. To me abin ɗaga hankali ka zo ka fake da kana so ku kare ma 'yan midiya? Ok, yanzu ne aka san da 'yan midiya? 'Yan midiyan wani irin taimako kuka musu? Duk 'yan midiyan da ake taimaka ɓangaren Rara, waɗanda suke hawa waƙoƙin Rara ne, ko in ce yaran Rara, su ake taimakon su. Sannan da wani irin taimako?
Wani 'yan midiya kuka taɓa kira kuka ba tallan wani ɗan siyasa, ko kuma in za ku tafi banda 'yan midiyan naka wayanda ko wanda suke handling account ɗinka, banda su, a gaya mun wani ɗan midiya da Rara ko Alhikima ya fito suka ce zo in baka tallan duk 'yan takarkarin da Rara yake mawaka ko yake tallan su. Ba sa yi. Ta inda 'yan suke taimakon midiyan su wanda muke gani shine ku sa challenge, ku ɗauko 'yan midiyan ku wanda suke tare da su ku ba su wanda kuka ga dama. Wannan shine a zahiri maganan Allah za a gaya ma kai gaskiya. Amma maganan wai an fito a neman ma 'yan midiya 'yanci, wannan maganan banza ne. Wallahi a zahiri abin da muka gani hasada ce ake da wancan ɓangaren. Tun da gashi ana kama sunan su Abdul Ahmad, ana cewa ya aka yi da sai ya Bello, sai da aka tatse. Dama Rara ya faɗi a waƙa. 'Yan wanki, ya kira su da 'yan wanki. Sun tatse ya Bello, an yi kaza, an yi kaza aka so mu gane wannan fa ba 'yan midiya ake faɗa a kansu ba. Ni na ƙalubalanta na ce wani ɗan midiya ne wa'inda ba yaran ya Rara Rarawa wanda Rara ko Alhikima ya taɓa kira ya ce ku zo ku tallata shugaban ƙasa ba ta hanyar challenge ba. Wanda aka ce a ku zo mu ba ku, zo mu tafi da ku, zo mu tafi Bila, ko kuma zo mu tafi Government House, zo mu tafi jiha kaza, dan a je in haɗa ka da gwamna ko in haɗa ka da wani ɗan siyasa ya taimake ka ko ka taimake shi. Ba a taɓa yi ba. To me zai fito kuma a zo ana sukan yan fina-finai ana wannan ba daidai ba ne. Jama'a, yanda bayan Allah nan suka fito yan fina-finan nan sun zo su nemi abincinsu ne, wannan shine zahirin abin da ya faru. Kowa zai je ya tsalle nan ya faɗa nan daga nan a ji shi a raran bai ma Atiku waƙa ba yana APC da kake magana ya aka kare da Ganduje, ya aka kare da kaza, ya aka kare da kaza. Raran bai ci mutuncin Ganduje ba, bai yabi Ganduje ba, bai yabi Kwankwaso ba, bai zo ya ci mutuncin Kwankwaso ba, bai yabi Buhari ba, bai zo ya ci mutuncin Buhari ba. So wannan a zahiri ku nemi abincin ku, ku daina ɓata kowane ɓangare ko kuma ku zo ku wasa da hankalin mutane. Ku nuna wa mutane ai kuna yanzu kana so ka zo ku yaudari 'yan midiya ne? Tunda yanzu kun ga komi ya dawo midiya. Su kuma 'yan midiyan dama abubuwan da suke nuna a zahiri su ma kwaɗayi wasu daga ciki. Za ku ba mutum naira 50,000, 100,000, ku ɗauke shi ku kai shi wata jiha, ku ba shi rigan siyasa ko ku ba shi wani abu ku yi amfani da shi, ku yi amfani da ɗaukakan da Allah ya mishi, ko kuma to shi Rara bai yi amfani da 'yan fim ba, sai yanzu ne zaka zagi 'yan fim? Alhaji, ku daina wasa da tunanin mutane. Ku yi abunku, ku tsaya a ɓangaren ku yadda kuke tallata. Me yasa suka ɗaga muku hankali da kun gansu daga Abu da Atiku da Abubakar? Me abin ɗaga hankali? Ba abin ɗaga hankali ba ne, amma ku riƙe ɓangarancin siyasar ku. Daman wannan yarfan junan da ƙiyayyen da kuke ma junan ku a zahiri wanda kuke nuna wa mutane, wanda ba shi ba ne a baɗini. Kuna tare da junan ku, da abin da ya faru gidan wani, wani zai je, wannan zai je, wannan zai je, wanda abin ya yi kamari shi ne ba a ganin ku. Amma me ya laifin wa'innan dan sun kun gansu da Abubakar, Atiku Abubakar, ku ɗaga hankalinku ku zo kuna nema ku ɓata su? Kar wani ɗan siyasa ya yarda da su, kar wani ya yi to na me ba a yarda da su aka yarda da ku? Me ba kuma wancan ɓangarorin ba? Akwai wani ɗan siyasa wanda wannan Tinubun ma ku ba shi lokaci, shi ba ku ba da lokaci ba, har ba shekara 8 yayi ba, Rara na yaban shi yana tallata shi, me bai faɗi ba akan Raran, akan Buharin? Amma daga ƙarshe da Buharin zai sauka, me ya zo ya ce? Yazo ya kira 'yan midiya, 'yan jarida, ya zo ya ce Buhari yayi dumu-dumu da ƙasa, Buhari yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Shi ma Tinubu a bashi lokaci. Ba APC ba ce ba ana yi ba kuma Tinubu zai sauka ai. Ba shekara 8 ba ne inda rayuwa za a yi a gama, kuma wani zai zo zai aje Tinubun ya ɗauki wani. So ba sai kun ɓata wasu ba, ba sai kun zo kun shiga rigar wasu ba, ba sai kun yarfa wasu ko kun yi maganganu marasa kyau akan wasu sannan ku cin magaci akan tafiyar ku. Me abin ɗaga hankali? Me abin damuwa dan kun ga 'yan fina-finai sun je gurin Atiku Abubakar? Haka na cewa wai wani MD su ya je gurin mai wani ɗan APC, ku za ku to kalla ku ce ba wani ɗan siyasa akan ɗan APC akan cewa kaiwa da cewa kaiwa. A da Allah ku daina wasa da tunanin mutum, dan Allah ku daina wasa da tunanin mutane, ku daina wasa da hankalin mutane, ku zo ku gwara kan mutane akan wata buƙata ta ku. A wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Ku nemi abincin ku inda kuke nema, kuke abubuwan ku, su ma ku bar su su nemi abincin su. Duk wanda duk siyasa ce ba, da ɗan fim da mawaƙi da meye me, duk neman abinci ake. Ku bar kowa ya nemi abincin shi.
Annan a daina tunanin a gwada kan mutane a gaya musu wani abu wanda ba shi ba ne.